Wannan watan na Juye, wadda ta rubuto cewa zagayewar cikon shekara ɗaya na Majalisar Ceton Ƙasa kan mulki CNSP, an ga inda aka ci gaba da kuma inda aka samu akasi. Jaridar kuma ta yi alamar tambaya cewa jawabin zagayewar cikin shekara ɗaya na CNSP kan mulki da Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi, shin zai kasance abin da mutane suke jira? Kuma bayan cikon shekara ɗaya kan mulki da CNSP ta yi, za a ƙara wa'adin wucin gadi ba tare da shirya zaɓuɓɓuka ba? Waɗannan su ne tambayoyin da jaridar L'Enquêteur ta yi. Sai jaridar Le Hérisson, wadda ta rubuto cewa shekara ɗaya da CNSP take mulki, makusantan waɗanda aka kama ake tsare da su na tsohuwar gwamnati na jiran ganin an sako mutanen nasu. Lokaci ya yi da ya kamata a sako su, kamar dai yadda ake jin makusantan nasu na faɗi da ma yadda ake ji ta bakin wasu tsaffin 'yan adawa. An kakkama su ne tare da tsare su 'yan makonni bayan an hamɓarar da gwamnatin su ranar 26 ga watan 7 na Juye shekara ta 2023. Manyan 'yan siyasar na hamɓararriyar gwamnati waɗanda aka kama, akasarinsu 'yan jam'iyyar PNDS Tarayya ne, babbar jam'iyyar masu rinjaye a lokacin da aka yi juyin mulkin, suna ci gaba da zama kargame a gidajen kurkuku daban-daban. Ana iya zano sunayen wasu daga cikinsu irin su Foumakoye Gado, Dauda Muhammadu Marte, Hamadu Adamu Sule, Kalla Mutari, Ahmad Jidoud, Muhammad Sani Muhammadu, Rabiu Abdu, Ibrahim Yakuba, sai kuma shi Madugu uban tafiya Muhammad Bazoum da ake tsare da shi a fadar shugaban ƙasa, wanda shi nashi al'amarin na daban ne, wanda cikin watan Mai da ya gabata kotu ta cire mashi rigar shi ta kariya bisa umarnin sabbin magabata da za su ci gaba da tuhumar shi kan aikata miyagun laifuffuka. Amma sauran na kusa da su sun ce suna sa ran za a sako su, in shi jaridar Le Hérisson, wadda kuma a wani labarin na daban ta bugo cewa Alhaji Sumani Jatau Inkiya Alfazazi, tsohon ma'aikacin gidan rediyo na ƙasa RTN, ya rigaye mu gidan gaskiya. Jaridar Le Hérisson ta ci gaba da cewa an bayyana rasuwar ta Alfazazi ne ta hanyar gidan rediyo da talabijin Tenere, inda can ne yake aiki tun bayan da ya ritaya daga ORTN ko RTN a yanzu. Jaridar ta kara da cewa Alfazazi ya yi suna ne tare da shahara ta fannin al'adu, musamman ma wasannin kwaikwayo da kuma boîte occasion ko kacici-kacici da ake watsawa a gidan radiyo da talabijin na ƙasa da kuma Muryar Sahel. Sai mu ce Allah ya ji kanshi da rahama, amin summa amin. Sai jaridar Le Courrier, wadda ta rubuta cewa an yi wani abun fallasa na kuɗi a zamanin jamhuriya ta bakwai, inda aka yi sama da faɗi da fiye da miliyan 5,000 na sefa a fadar firaminista daga shekara ta 2017 zuwa 2018, inda aka riƙa fitar da kuɗaɗe ba tare da suna shiga sashin lissafi ba, kuma babu wasu takardun shaidar fitar da kuɗaɗen, in ji jaridar Le Courrier, wadda ta koma rubuto cewa rage farashin man fetur a gidajen sayar da mai yayi kyau, amma ana iya yin fiye da haka, in ji jaridar Le Courrier. Sai jaridar Le Canard en Furie, wadda ta rubuto a shafinta na farko cewa batun makudan kuɗaɗen nan da aka tsinta a Maradi, ko shi ne yasa aka kamo wani makusanci ga Issoufou Mahamadou, tsohon gwamnan jihar ta Maradi Zakari Umaru. A wani labarin na daban, jaridar Le Canard en Furie ta rubuto cewa ƙungiyar alkalai ta ƙasa Saman ta nemi shugaba Tchiani ya dawo da majalisar koli ta alkalan shari'a. To ko hakan zai sa shari'ar ta dawo da martabarta? A lokacin da suke tsokaci kan naɗe da kuma sauyawa wasu alƙalan shari'a wuraren aiki wanda aka yi ranar 12 ga wannan watan na Juye, ƙungiyar alƙalai ta ƙasa mai 'yancin kanta Saman tana mai cewa ta samu labarin ne ta hanyar kafofin sada zumunta irin na zamani, réseaux sociaux, kamar kowa kan naɗe-naɗe da tare-taren da aka yi. Ƙungiyar tana magana kan canza wuraren aiki da ladabtarwa kan magoya bayan nata, alhali akasarin masu kai ƙara ba sa ganin yadda abin yake tafiya. Ƙarshen shirin jaridun na wannan mako kenan, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.